Amin. Amin, Malam Abdullahi Kware Mai Ruwa. Amin, Malam na ƙasar Tsibiri.
Allah kare mana kai.
Amin. Amin ya Rabbi. Amin.
Allah kare mana kai.
Amin. Ubangijin Allah ya kare ka, Allah ya tsare ka, Abdurrahman Tiani, shugaban ƙasar mu na Nijar. Amin ya Rabbi. Allah ya karɓi roƙon. Alhamdulillahi rabbil alamin. Amin.
A nan Kware Mai Ruwa, mai martaba sarkin Tsibiri ne yake miƙa ma shugaban ƙasa wannan doki tamkar tukuici da kuma jinjina gare shi dalilin irin jan ƙoƙari da kuma jajircewar da ya yi domin ceton Nijar.
A nan komin ta Kware Mai Ruwa da ke cikin gundumar Tsibiri, mun samu yin hira da al'ummar da ke cikin wannan yanki waɗanda ke farin ciki matuƙa game da wannan ziyara da shugaban ƙasa ya hito a duk faɗin ƙasa baki ɗaya. Waɗanda muka yi hira da su ga kuma abin da suke bayyanawa na ra'ayoyinsu tun daga zuciyarsu.
Sunana Amina Manuga, matsayina magajiyar garin Tsibiri.
To me za ku ce game da wannan ziyara?
To wallahi mun gode, mun gode, Allah shi taimaka kuma Allah ya tsare. Tun muna ganin shi a tele, yau gashi Allah ya kawo shi. Ana cewa bai zagaya, bai zagaya, wa Allah ya kawo shi. Allah ya tsare, Allah ya tsare mahauliki duka. Allah ya tsare kowa da kowa. Waɗanda a cikin daji kuma Allah shi taimake su. Allah shi ƙara musu ƙarfin gwiwa.
Alhaji Tune Dango, Kware Mai Ruwa, chef de village, muna murna shi zagayo ƙasa, talakawa su gane shi, shigan mu mu gan shi. Irin jan ƙoƙarin da ya yi, muna murna abin nan, mun ji daɗin shi ƙwarai ƙwarai. Muna roƙon Allah Ubangiji Allah ya tsare shi, shi wake shi. Kuma muna roƙon Allah Ubangiji ya kare mu na ƙasar ga da ƙaddarori da hasara, Allah ya tsare mu.
To, sunana Umaru Muhammadu, mai an sani na da suna Umar Faruk. Ni mamba ne na comité de soutien na département Tsibiri, ga nan tare da président ina na commune da na département. Lalle dangance da wagga zakkuwa da shugaban ƙasa ya yi a cikin département Tsibiri, wallahi mun ji daɗi ƙwarai, kuma muna godiya, kuma muna bayan shi, kuma mu mun gane ma'anar shugaban ƙasa dangance da maganganun da shi yi. Lalle mun fahimci da abin da yake nuhi. Ko da yake lalle dan kurakuran da mutane suke gani, muna fata muna ba mutane hankuri da su yi hankuri. Tahiya in ta jama'a ce, lalle kullum ba kowa adda daɗin hannu ba. Mai muna fatan nan da a gaba duk wanda ke tare da shugaban ƙasa su samu daɗin hannu irin nashi, kuma su gane abin da yake nuhi, su bi manufa guda. Su kuma waɗanda ke nan suna yi ma ƙasa banda ƙasa, waɗanda a ƙyan ƙasa, Allah ya maida su nagari in dai suna maiduwa. Idan kuma ba su maiduwa, mu mun yarda da magana shugaban ƙasa Abdurrahman Tiani ya ce lalle za a ƙare da su, kuma mun yi yarda da wannan, mun yarda da Allah. To kuma dangance da tarihi ka ya ce na ƙasashe da aka ba da, lalle mun ji daɗi, kuma yau Allah ya kashi cikin ƙasar Sam na Ƙarhe. Muna fatan za mu ji tarihin Sam na Ƙarhe kamar yadda kuke ba da a ORTN, kuma da duk inda aka an ka zagaya insha Allah. Kuma mun gode muku, Allah ya taimaka, Allah ya tsare duk inda za ku, Allah mai da ku gida lahiya.
Kuma shugaban ƙasa Tiani da ya zo, muna gode mai, Allah ya saka mai da alheri, Allah ya taya shi riƙo, Allah ya taya bayan shi juriya mai kyau. Abun da muke so dai, zakkuwar da ya yi mun yi murna, kuma nan komin in Kware Mai Ruwa sun gode, kowa da kowa ya ji daɗi. Yau abin da baka taɓa gani ba ka gane shi, abin da kake gani tele gashi gare ka. Kenan mi ya kamata ka yi? Ka ba da ƙarfi bayan abun nan, ka san kai ana son ka, kai ma ka so mutumin nan daga son ka. Wallahi so za Allah shi musu albarka, Allah ya saka musu da alheri. Muna godiya, kai ma babban ɗan jarida, Allah ya saka ma da alheri.
A cikin wannan tahiya tamu gashi Allah maɗaukakin sarki ya kawo mu a Dogon Dutse. Bayan mun hito daga Doso, mun biyo Kware Mai Ruwa. A duk waɗannan hanyoyin shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, babban Janar Abdurrahman Tiani yana saduwa da al'umma, ya tsaya ya gaisa da su, su yi masa lale marhabin da kuma karramawa da girmamawa kamar haka. Bayan haka muna ƙoƙari a duk inda muka yada zango mu ji bakin. Bayan haka a duk inda muka yada zango muna ƙoƙari mu ji ta bakin talakawa 'yan ƙasa 'yan Nijar game da wannan ziyara da shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya ya ƙaddamar a cikin ƙasar nan tamu, inda zai ganawa da su, ya saurare su, kuma ya ƙara jinjina musu bisa ga goyon bayan da suka ba da a cikin wannan kokowa ta gina Nijar sabuwa.
To sunana Abbas Muhammad, wanda shine limami na Dogon Dutse gaba ɗaya. To alhamdulillahi, muna ƙara badai godiyanmu ga Allah subhanahu wa ta'ala da Allah ya sa a shugaban ƙasanmu na Nijar, a Abdurrahman Tiani, Ya tausaya ya zo ya ga 'yan ƙasa ne halin da suke ciki. To muna marhabin da wagga zakkuwa tashi. Ubangiji Allah ya kawo mana shi lafiya. Allah ya sa duk kuma rangadi da zai yi, Allah ya sa ya yi shi cikin lafiya, cikin aminci, kuma Allah ya sa ya koma gida lami lafiya.
Daga farko dai muna miƙa godiya, sahihiyar godiyarmu da zakkuwar shugaban ƙasa a cikin wannan jiha tamu ta Arewa. Ubangiji Allah shi ƙarfafa masa ikonsa, kuma Allah ya taimake sa. Allah shi muna jagora, kuma shi mai jagora Allah ya hidda shi kunya cikin wannan tahiya tashi. Yanda Allah ya kawo shi lahiya, Allah ya mayar da shi lahiya a gidansa cikin nasara da fatan alheri. Allah shi masa rabo, Allah shi taimaka.
Insha Allahu, alhamdulillahi, wannan jinjina da yayi ta kai ga kunnuwanmu kuma mun ji daɗi sosai. Mun ji daɗi. Dama ita addu'a aiki ne na malami, amma duk aikin da kake ka ji an jinjina maka, to zaka jin daɗi sosai. Don haka in Allah yadda a shirye muke dare da rana, sallar Juma'a, hamsu salawatu, zanen suna, addu'a ɗaure, jana'iza, mai an taya cikin dare akai qiyamul laili, alqunutu, duka muna sa ƙasar mu ta Nijar cikin addu'a domin mu ga 'yan ƙasar mu gaba ɗaya da jami'an tsaron mu da talaka mu, kowa ya tashi lafiya cikin aminci da 'yan kasuwar mu duka. Insha Allah za mu ci gaba da insha Allah.